Bismillahirrahmanirrahim. Kalbin babi na 6. Masu sauraron mu, idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya ne inda muke ce muku. Kuka take yi sosai, ta juya bayanta tana nuna masa hanyar da ta fito tana cewa, Umma ta tafi, Dodo ya bi ta da gudu ta tafi. Nan ne muka dakata a babin da ya wuce, yanzu kuma za mu ɗora. Wani mummunan yawu mai ɗacin gaske ya haɗe yana ɗaukar Ummita ya nufi hanyar da ta nuna masa. Ba tare da ya tsaya fahimtar me take faɗa ba. Yana jin kansa tamkar zai zare biyu. Duhun magariba ya yi amma sam baya gani, ya doshi hanya yana tafiya yana duba Umman kamar zai haukace. A take ya ji ya daina ji, don haka Ummitan da ke jikinsa ya sake ƙanƙamewa yana jifa ƙafarsa duk inda ya samu. Yana kuma addu'ar Allah kada ya jarabce sa da wannan jarabawar mai girman gaske a kan mahaifiyar tasa. Da kuma ita kanta Ummitan su ne rayuwarsa da hasken da yake gani a wannan rayuwa. Ko yaya umman tasa ta koma, yana tsananin buƙatar ta a hakan. Tafiya yake yi har ya isa wani ƙauye, duhu ya sosai amma kwata-kwata baya hayyacinsa. Kaf ƙauyen babu ummansa, babu wanda ya ganta. Ta haka ya juyo ya dawo ƙauyensu, lokacin tuni aka yi isha amma bai zauna ba, ya zagaye ƙauyen tas. Nan ma babu umman, ga Ummita wahala da zazzaɓin raunukan da ke jikinta sun saka ta yi bacci a jikinsa. Bai taɓa shiga mafi munin tashin hankalin da firgici irin na daren nan na rashin umman ba, amma bai damu da daren ba. Haka ya doshi wani ƙauyen a cikin tsananin duhun dare neman ta, idanuwansa sun yi wani irin mummunan jajir. A cikin dare mafi tashin hankali a rayuwarsa ƙauyuka uku ya zagaye amma kwata-kwata babu ummansa, babu wanda ya ganta. Da aka yanke jiki ya faɗi ƙanƙame da Ummita a jikinsa, zazzaɓi mai mugun zafi ya gama galabaitar da ita a jikinsa. Jama'ar ƙauyen da ya suman ne suka yo kansa saboda lokacin har an fito a sallar asuba'i. To gari ya fara wayewa sosai. A haka suka yo kansa suna ƙoƙarin son cire Ummita a hannunsa amma ya mata wani irin mugun riƙo. Wanda dole tana jikinsa aka zuba masa ruwa a tare. A tare suka sauke ajiyar zuciya, sai dai kowannensu a galaɓaice yake, musamman Ummita. Shi kuwa gani ya kaman baya ganin komai saboda azaba da wahala tare da galabaita da tsananin tashin hankali. Tashi zaune yana gyara wa Ummita zama a jikinsa yana sake rungume ta da kyau. Wasu zafafan hawayen da ya manta rabon da ya zubo masa suka gangaro masa daga fararen idanuwansa da suka koma jajir. A nan ne ya ambaci sunan Umman a hankali yana roƙon Allah ya kawo masa kowace irin jarabawa. In dai ummansa za ta dawo gare sa zai juye ya runguma ƙaddara. Tausayinsa ne ya rufe jama'ar wurin, don haka aka taimaka masa aka taya sa binciken neman umman tasa a ƙauyen. Amma har yamma babu labarinta. Kuma har ɗaya ƙauyen suka taya sa neman ta amma babu labarinta. Ƙauyensu suka nufo, Ummita na jikinsa a suma saboda ruwan saman da aka yi, saboda duk ya ƙare a kansu. Ko da ya dawo ƙauyensa ana sallar isha'i, duhu sosai ya yi. Ƙofar gidan ya shiga wanda ruwan saman ya cika gidan, kai tsaye ɗakin su ya nufa ya buɗe ya shiga. Taku ɗaya zuwa biyu ƙafafuwansa suka kasa ɗaukar sai zube a gurin yana fasa wani irin kuka mai ƙarfin gaske. Ummita da ke jikinsa azaba ta faɗo da ita ƙasa, ta buɗe idanuwanta da ƙyar bata da ƙarfin motsawa. A nan take ta sake rumshe idanuwan nata. A haka ya sake ta a jikinta, alamun ta sake ficewa a hayyacinta. Kuka yake yi sosai yana sake wani irin jijjiga, zuciyarsa kamar za ta fashe akan abin da yake ji. Shi ma zazzaɓi ne mai zafin gaske a jikinsa. Amma ya kasa sakin Ummitan, balantane ya san halin shi kanshi da yake ciki. Kuka ne mai yawan ƙarfi sosai, idan ba ruwa ake yi ba kusan dukkan maƙotan da ke kusa sai sun jiyo. Amma ƙarfin ruwan bai bari sun ji su ba.
Tashi Abdul ya fito cikin duhun ya sauya kaya ya je banɗaki ya fito ya alwala ya dawo ɗakin. A gefen Umminta ya sallah ya fara sabon kuka yana faɗa wa Allah ummansa kaɗai yake fatan Allah ya bata kyakkyawan kariya tare da fatan dawowa gare sa. Har aka yi asuba yana faɗa wa Allah ummansa tare da neman juriya da yadda duk ƙaddara za ta tunkaro su a rayuwa. Kana ya ba su ikon inganta rayuwar Ummita har mutuwarsa. A gida ya sallar asuba bai fita kamar yadda yake yi a baya ba. Yana gamawa ruwan zafi ya dabara ya ɗora ya zo ya gasa Ummita da su sosai ya mayar mata da kayanta.
Ya fita ya je ya samo mata koko da ƙosai ya zo ya bata kamar ma ɗora ma yake yi mata. Bai gama bata ba ta yo masa amansa a jikinsa. Tashi ya je ya gyara mata jikinta ya sake mata wanka, shi ma ya sauya kaya ya sake bata kokon. Amma kuma wannan karan ba ta yi masa aman ba. Don haka ya kwantar da ita ta yi bacci har lokacin jikinta akwai zafi. Ba su da wasu kayan, don haka ya wanke musu na jikinsu waɗanda suka lalace. Saboda kada su fita da na jikinsu su dawo ba su da wasu na sakawar. Da haka yana gama shanyawa ya ɗauke da suka fita. Local government ya fita can ya kai ta wani kemis aka dudduba ta, aka yi mata allura, aka ba su magunguna, ya siya mata bread da fresh na roba. Shikenan kuɗin hannunsa a nan suka ƙare. A haka suka yi zagaya sosai nan ɗin ma yana bincika umman nasu amma babu labari. Sai yamma sosai suka dawo gida. Kwantar da ita ya gyara gidan fes kafin ya sallar magariba suka shige ɗakin su ya rufe. Yana yin sallar isha kaɗan ya ci biredi ɗin da ta rage da ruwa ya kwanta gefen ta tare da rufe sosai. Sai lokacin wani baccin azaba ya ɗauke shi shi ma. Sai da aka fito a sallah ya farka ya sallah ya ta addu'a har gari ya waye sosai ya fita. Bai da ko sisin siya mata abinci. Don haka ruwan wanka kawai ya samar musu kawai suka yi wanka ya ɗauke da suka fice zuwa gurin aikinsa. Ko da ya isa saboda rashin zuwansa aiki kwana 2 tuni aka saka wani a maimakonsa. Da haka sai da ya taya su suka ɗan harhaɗa masa ɗan abin da ya samu ya siya wa Ummita wainar gero ta ci. Kana ya bata magani. Daga nan ya nufi shagon da yake aiki a baya ko zai samu a karɓe su suma. Yana zuwa shi ma ya riga ya samu wani. Amma dai ya ce ya tsaya ko miƙa wani abin ne idan an siya ya taya wanda yake shagon a yanzu ya rinƙa basa. Zai dinga basa ko da wani abin ne. Haka ya zauna a bakin shagon da Ummita wadda take lafa a jikinsa har dare. Kana kuma aka ba su ₦200 ya dawo gida. Suna dawowa gida tuwo ya siya mata na ₦200 suka ci kaɗan kana ta sha magani ya cinye sauran ya sha ruwa. A nan ne ya sallah ya kwanta. Washe gari haka ma ya fita ya rinƙa yawon garari da Ummita yana neman kama aiki ana ba sa abin da zai siya mata abin da za ta ci. Sai ta rage ya ci wani lokacin kuma ruwa kawai yake sha ya dawo su kwanta. Rayuwa ta musu tsananin gaske don kuwa daga shi sai Ummita suke rayuwa. Ya yi yawon neman Umma har inda bai kamata ba sun je sun je babu labari. Da haka ya mai da hankali sosai gurin tattalin Ummita, wadda ita kaɗai ce hope ɗinsa na rayuwa a yanzu. Saboda ita ya dage ya fara gwagwarmaya da rayuwa. Duk safe idan suka fita da ita yake yawon aikin wahalar da yake fama da shi sai dare suke dawowa. Kana su shige gida su rufe gari na wayewa suke fita sai kuma wani daren. Wahalar rayuwa yake sha sosai ga kulawa da Ummita, wanda ya kasa barwa koda Mama Sakina ne saboda tsoron ba zai iya rayuwa babu Ummitan a tattare da shi ba. Don haka yake gwagwarmayarsa da ita a gefensa. Duk da ta fara wayo sosai kuma ita ma ba za ta iya rabuwa da shi ko nan da can ba. Saboda ba ta tsaro da kariya ya aske mata kanta daman ba ta da ‘yan kunne ya siya mata kayan gwanjo na maza ya mai da ita namiji. Sunanta kuwa kwata-kwata baya faɗa cikin mutane kamar yadda ya hana ta magana a cikin mutane saboda muryarta. Ana cikin hakan ya fara exam don haka tare suke zuwa makaranta ya zaunar da ita bakin windo. A haka har ya gama ya ja ta su fito su tafiya gurin yawon neman su. Rayuwa ta musu nauyin da duka kansa ya fara neman kuncewa amma sai riƙe saboda Ummi ta daiwa kansa alƙawarin inganta rayuwarta. Ba zai bari insha Allahu ta taso cikin kunci da azabar da ya taso a cikinta ba. Shi ne uwa kuma shi ne ubanta. Don haka ko rayuwarsa zai iya siyarwa don inganta tata. Ummita a tata rayuwar ba ta da wani hasken da ta sani bayan abbanta wanda shi kaɗai ne ya ishe ta rayuwa. Ya ishe ta jin nutsuwa da ganin hasken rayuwarta da babu duhu. Shi ne uwa kuma shi ne ubanta wanda take ganin in dai da shi ba ta buƙatar komai. Haka shi kaɗai ne kaɗai abin da take buƙata a rayuwarta. Da ƙyar ya kammala exam ɗinsa saboda babu lokacin zuwa aiki. Da haka abincin da zai ba wa Ummita ma kansa wahala yake yi musu. Da haka ko da ya gama exam ɗin ya wani irin rama daga shi har Ummitan sun bushe. Da haka yana gamawa ya dukufa aikin kamfanin da yake samu da tsaron shagon da Da haka yana gamawa ya duƙufa aikin kamfanin da ya sake samu da tsaron shago ya haɗa biyu sai komai ya fara daidaituwa. A hankali abinci ya fara wadatar musu, kullum suna ci suna ƙoshi. Kana ya siya mata abubuwan buƙatarta da nasa. Ya siya musu ƙatuwar fitila, ba sa cikin duhu ko kaɗan yanzu. Ya siya kansa waya 'yar ƙarama saboda JAMB ɗin da ya rubuta da kuma jiran fitowar jarabawar tasu. Rayuwa ta fara daidaituwa, shine malamin Ummita na karatun addini har ma da na bokon. Dan ta fara koyon karatu a gunsa. Kuma tana ganewa saboda tana da ƙwaƙwalwa sosai. Dan duk tsananin rayuwar da suke ya tsaya ya samar wa kansa ilimi saboda burin da yake da shi a kanta. Mama Sakina na cikin tsanani a gidan aurenta saboda Baba Ila da ya tsane ta gabaki ɗaya tun da ta kasa cire su Abdul a ranta. Duk ta rame ta ƙare akan tunaninsu da rayuwar da suke ciki. Wadda ba ta cikin nutsuwa da kwanciyar hankali kwata-kwata saboda Abdul rayuwarsa ta ƙare ne akan kulawa da Ummita. Haka ma ba zai tabbata ɓoye ta a matsayin namiji ba, saboda girmanta idan ya zo zai nuna hakan. Haka kuma ta yaya zai iya ci gaba da kulawa da ita shi kaɗai? Don haka take cikin damuwa mai tsananin gaske da kuma ɓatan Fatima da ya taɓa ta ita ma. Ta rasa kwanciyar hankali kwata-kwata. Baba Ila gaba ɗaya ficewa ta yi a ransa saboda babu daɗin zama da ita. Inda ta saka ranta a ƙunci saboda 'ya'yan da ba ita ce ta haife su ba. Uwarsu ta tsallake ta gudu, sai ita ce za ta kawo masa ƙunci gidansa. Saboda duk ta bi ta bushe babu komai a jikinta. Hatta gatanta jin shi ya bushe masa, don haka ta fice masa kwata-kwata a rai. Ko abinci ma daina siya mata yayi ya bata. Azaba kawai take sha a gidan da ƙunci tare da hantarar tsana da guri. Abdul bai taɓa zuwa ko sake barin hanya ma ta haɗa su da 'yan uwan babansa ba. Saboda babu abin da yake buƙatar da ya fi kada Allah ya haɗa su da su har ya bar ƙauyen. Don haka kwata-kwata baya hulɗa da mutane ko shiga mutane sosai kamar iyayensa. Ya killace kansa daga shi sai ƙanwarsa wadda ita ce tafi masa dukkan wani abu da yake duniyan nan. A gurin aikinsa a hankali ya fara zamowa abin ƙaunar kowa. Saboda nutsuwa da kamun kansa da kuma mai da hankali kawai akan aikin da ya kawo sa. Tamkar yadda mahaifinsa yake da farin jini da kwarjini haka ya fara cika idanuwan mutane. Duk da shi ne ƙaraminsa a kaf ma'aikatan gurin. Haka ma saboda rufin asiri da ya fara samu da cimar safe da ranana. Sai ya fara zamowa lafiyayyen saurayi wanda haskensa na Bafulatanin asali suka ƙara fitowa sosai. Exam ɗinsu ta fito wadda ta yi kyau sosai kusan fiye da kowa a makarantar tasu. Don haka yake cikin farin ciki. Rayuwarsa ta ƙara zamawa a kan tsari ne a lokacin da ya samu admission ɗinsa a University of Lagos. Wanda a can ya cike saboda yana son koyon gwagwarmayar nema. A daidai wannan lokacin ne Baba Ahmad ya kawo musu ziyara saboda rasuwar da mai gidansu ya yi. Don ya zo ya tafi da su da takardar da za a kai ta kuɗinsu da za a ba su zuwa Abuja. Sam Abdul bai nuna Ummi ta mace bace, a haka suka tafi har Abuja. Bayan tafiya mai tsayi sun isa, aka saukar da su a gidan wani ɗan uwan Baba Ahmad, wanda yake gadin wani gida da babu kowa a cikinsa. Washe gari suka isa gidan Alhaji Kabiru inda babu wahala. Bayan sun yi gaisuwa, daman an san da zuwan nasu. Babban ɗan Alhajin ne ya nemi Baba Ahmad saboda takardar da dad ɗinsa ya ba su a hannunsa. Babban ɗan Alhajin ne ya nemi Baba Ahmad saboda takardar da dad ɗinsa ya ba su a hannunsa ta su Abdul ɗin. Da haka babu wani wahala aka ba su dukiyarsu mai yawan gaske. Kafin su tafi kwanansu 6 a Abuja. Alhaji Sa'adu ɗan Alhaji Kabir ɗin ya ji ƙaunar Abdul ɗin kamar yadda dad ɗinsa ya ji yana ƙaunar Ayub a can baya. Don haka bai bari sun tafi ba, ya masa tambayoyi, ya ji yana sha'awar saka su a business ɗinsu. Saboda Alhaji Kabiru ya rasu bayan doguwar jinya. Wanda sanadin hakan business ɗinsu da suke yi suka yi ƙasa sun karye sosai. Da haka ciwon zuciya ne da diabetes ya kwantar da Alhaji Kabiru. Wanda suke ta yawon ƙasashe, sauran dukiyar duk ta ƙare, daga ƙarshe ko da ya rasu ba su da wani abin da ya rage musu bayan gidan da suke ciki a yanzu. Amma saboda sauke nauyi da biyan haƙƙi ya saka sai da suka sai da motocin gidan suka haɗa kuɗaɗen da dad ɗinsu ya alƙawarin ba wasu Abdul.
Wanda yake ganin haƙƙinsu ne dole ya ba su suka neme su don su ba su. Amma ganin nutsuwar Abdul ɗin wanda idan suka ba su duka kuɗaɗen nan za su zama ko abin juyawa ba su da shi. Gashi shi ma Sa'ad ɗin shi kaɗai ne namiji a gidan. Sauran ƙannen nasa duka mata ne sai mahaifiyarsu. Da aka yi gabatarwa Abdul karar business ɗinsu na kamfanin shigowa da manyan ƙarafunan manyan motoci daga ƙasar waje. Da kuma kamfanin ƙera nasu da suke da shi. Tare da bayyana masa komai na business ɗin. Da kuma inda ake tafiyar da huɗɗoɗin duka a gaban Baba Ahmad da lauya ɗinsu. Dama Abdul bai saka kuɗin a ransa ba bare saka lissafinsa a ransa. Da haka ya ce ya bar musu amma a saka Baba Ahmad a cikin huɗɗan. Ya ba sa kaso 1 a bisa 3 na dukiyar shi ma a yi da shi. Gabaki ɗaya familin gidan jin farin ciki da tsananin ƙaunar Abdulaziz suka yi. Musamman Alhaji Sa'ad da ya ji Abdulaziz ya zama kamar wani mai taimakon su. Baba Ahmad ma yana ji ya zubar da hawayen farin ciki saboda yana cikin gararin rashin aikin yi. Sai wahalar rayuwa yake sha, shi ya sa kunyarsa Abdul ɗin ta hana shi ya fito ya taimaka wa rayuwarsu. Lauya ne a gaban kowa ya drafting ɗin komai da yawan adadin kuɗin da duk da cikakken sunan Abdulaziz Ayuba Limba. Sai sunan Sa'ad ɗin da Baba Ahmad kowa ya saka hannu. A nan aka sauke suka baro gidan ɗan uwan Baba Ahmad aka yi musu kyakkyawar sauka. Wanda a nan gidan ne aka gane Ummita mace ce, don haka umman gidan ta wa Abdulaziz ɗin ƙarfin halin raba su da Ummita. Ta dawo da ita cikin gida gurinsu. Sosai suka rinƙa kulawa da Ummita da taltalinta babu ƙyama tare da siya mata 'yan kayan sakawa. Aka gyara mata hujin kunnenta da har ya rufe. Satin su huɗu a Abuja suka tattaro suka dawo duk yanda Sa'ad ya so Abdulaziz ya zauna a nan Abuja. Cewa ya a'a saboda makaranta da zai tafi. Ba zai iya barin Ummita a nan ɗin ya tafi karatu ya bar ta a gurin waɗanda bai sani ba. Bayan tafiyarsu suna dawowa gida da kwana 2 ya je ya sanarwa Mama Sakina karatu zai tafi. Tashi hankalinta ya mummunan yi saboda bata san ta yaya Abdulaziz ɗin zai yi tunanin tafiya da Ummita karatu har nesa ba. Dan ita bata ma san Lagos ɗin ba, a baki suke jinta. Shi kanshi Abdulaziz ɗin yana cikin tsananin damuwa da tashin hankalin yadda zai yi. Saboda shi kanshi ba zai iya zuwa da ita inda ya san babu tsaro ba. Gwagwarmaya ce mai ƙalubalen gaske a gabansa. Damuwar hakan ce ta sako sa a gaba gabaki ɗaya koma kalar tausayi, damuwa mai ƙarfin gaske ta shige sa. Daga ƙarshe ya fara tunanin fasa tafiya karatun saboda Ummita, saboda ta fi masa karatun zai zauna ya raine ta. Wannan shawarar da ya yanke ta fasa karatun ya haƙura da shi. Shi ne ya saka Mama Sakina shiga damuwa mai tsanani ta sake dakula ɗan zaman da take yi a gidan Baba Ila. Tsangwamar da yake mata ta yawan da ta saka ciwo ya kwantar da ita. Sai dai ta kasa samun sassaucin damuwar da take ciki na fasa karatun Abdulaziz ɗin. Don haka da ta ga babu sauyi, Abdulaziz ɗin ya haƙura da karatunsa har ya fara aikinsa. Kwana ta tana kukan da ta kasa riƙewa tana tuna Fatima da gatan da aka haifa Abdul ɗin a ciki. Har safe tana kukan da ya saka ta ta ƙara ficewa a hayyacinta. Ƙarshe ta haƙura ta sadaukar da auren da ta yi wa Baba Ila maganar za ta karɓo Ummita ta dawo da ita hannunta. Wato Abdulaziz zai tafi karatu. Sadaukarwar da ta yi da shahadar yi masa magana ta san ta tashin hankalin da za ta fuskanta ce tare da Ummi a gidan. Don ko abincin da za su ci ta sani sai dai ta fara neman musu ci. Da kuma ƙaurace mata da ƙila Baba Ilan zai yi. Daman ya daɗe da ƙaurace mata kuma ta shirya haka. Don haka ta yi sadaukarwar ta masa magana sai dai Baba Ila.
Ina son yin aure, amma duk saurayin da ya zo wajena ana yin magana aure sai ya gudu. In kin san kina fama da wannan matsala, to wannan sirrin naki ne, tsaya ki ji. Akwai saurayin da nake so na aura, amma kwata-kwata baya min magana aure. Ina da tarin samari, amma duk cikinsu babu wanda yake min magana aure. Ko kuma ba ki ma da saurayin ne gaba ɗaya? To kwantar da hankalinki. Wannan sirrin naku ne budurwa ko bazawara da ke son yin aure. Wannan turaren ana amfani da shi ne akan namijin da kike so ki aura, ko kike son ki cusa masa ra'ayin aurenki. Kina tare da saurayinki ne bayan kin gama sakar masa jiki da zimmar zai aure ki, sai kuma ya yaudare ki? To ki shafa wannan turaren.
Ku haɗu da shi, wallahi an gama magana. Wannan turaren muna kiransa da sirrin mallaka. Akwai waɗanda su kuma sun rabu da mazajensu ne suke son kuma su koma cikin gidansu domin zaman aure, amma kwata-kwata mazajen suna nuna ba sa gabansu. To ke ma ki yi amfani da wannan turaren sirrin mallakar ki sha mamaki. Amma sharaɗin shi ne ki ji tsoron Allah, kada ki yi amfani da wannan turaren a kan namijin da kika san ba aurensa zaki ba. Baƙar iska ne ko kuma sihiri ne kike tunanin ya hana ki yin aure. To ki yi amfani da wannan turaren na sirrin mallaka domin yana maganin baƙar iska, karya sihiri, kwarjini, farin jini, gami da ɗaukaka. Sannan kuma idan har kin san baki shirya yin aure ba, kada ki amfani da wannan turaren na sirrin mallaka. Kamar yadda kuka sani, sunana Hajiya Mira, mai kayan mata kuma likitar mata. Ga masu buƙatar wannan sirrin turaren mallakar, za mu iya aika musu ko ina suke a faɗin duniya, kama daga Niger, America, Saudiya, Germany, France da sauran ƙasashen da ba Najeriya ba. Idan ma a Najeriya kike, za ki iya yin odar maganinki, za mu iya aika miki har inda kike. Idan kuma a Kano kike, za ki iya ziyartar shagona domin samun magungunanki. Ga masu buƙatar magungunana, za su iya tuntuɓa ta ta lambar waya kamar haka: 070 68 55 80 96, wato 070 68 55 80 96, ko kuma 081 42 80 0199, shi ne 081 42 80 0199. Ga mutanen Maiduguri za su iya samun kayayyakina a wajen Yaron Gausu da ke garin Maiduguri. Ga mutanen Potiskum kuma za su iya tuntuɓar Abbas da ke nan cikin garin Potiskum ɗin. Na gode.